Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 23. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, sai ku yi mana haƙuri sakamakon labari na jiya. Na ce muku kashi na 21 maimakon na 22, sai ku yi mana afuwa. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ita kan Banafsha ko kula shi bata sake yi ba bayan sun gama shan nasu. Ta shiga ta wanka ta shirya tsaf cikin yunifom ɗinta. Hajiya Mama ta ce kar ki manta ki kai masa. Ta ce nan na ba cewa zai aiko ba ko rufe baki ba ta yi ba sai ga aiki nan akan ta je ta same shi. Turarenta ta ɗan fesa sama-sama da humranta ta kamo hanya ta ɗauke da royal jug ɗin kunun nashi. Ita bata taɓa ganin ya sha ba, gani take idan ta kai ma zai iya koro ta da shi. Tana buga sallama da daddaɗan ƙamshin humra ya soma ta'ammali, haka ya sa ya juyo da kyau yana bin ƙofar da ido har ta shigo ciki. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Wani irin sunkuyar da kai ta yi gabanta na faɗuwa, ƙamshin turaren da nata sai ya haɗu ya gamutsa da yanayin iskar cikin ɗakin. Ba za ta iya ɗage ido sosai ba saboda ita yake kallo. Complete set na black men suit ne ya saka na Calvin Klein. Hannunsa ɗauke da wata shaƙaƙƙen agogo mai kyau, sai ya yi fresh kamar wanda duniyar gaba ɗaya zai bari. Tana ajiyewa ta kasa zama tana so ta fita ya ce Banafsha, cak ta dakata, irin yau kuma ina ka ajiye? Ta san dai kafin ya kira ta da haka sai da dalili. Ta yi ajiyan zuciya a hankali ta amsa da na'am ta juyo ta same shi. Zama ya bakin gado ya sha mamaki da ya ga ta rusuna a ƙasa gefen shi. Gaba ɗaya yau daban take. Ko duk tsoron ne ya ce ina abin da Hajiya ta baki ki kamun nan? Ba musu ta miƙe ta ɗauko tire ɗin ta kawo gaban shi. Bai ce komai ba ya tsaya kallon ta tana zubawa. Ko rabin kwaf ɗin bata kai ba ya ce ya isa. Ta ajiye ta ɗauko ta miƙa mashi, idanunsa take kaucewa. Dan sosai take jin fargaba a duk sanda suke inuwa ɗaya. Bari ma yanzu da komai ya sauya gani take gaba ɗaya bata kyauta mai ba a baya. Wanda hakan ma damuwa yake ƙara mata a ranta, tana jin ba daɗi har yanzu. Sai da ya kurɓa ɗaya bakinsa sannan ya ɗago ya dube ta ya ce, ɗauko min wancan, ya mata nuni da envelope da ba musu ta je ta dawo. Ƙasan maƙoshi ya ce good girl, ita dai bata ce komai ba. Sai ya ajiye kwaf ɗin wani madaidaicin envelope ne ya miƙa mata ya ce, idan kin tashi a nan ki kai ma Hajiya Mama. Ta ce to. Ya shiru kamar ba zai sake furta komai ba ya ce zan yi tafiya ma mai ɗan tsayi, ba zan dawo da wuri ba. Idan akwai matsala ki gaya musu za su faɗa min. Ta shiru daga bisani ta ce Allah ya kiyaye hanya, ya ce okay. Maganar school idan ba ki son wannan zan sa a sauya miki. Ta ce a'a. Ya ce kin tabbata? Ta gyaɗa kai. Bata so ta kawo magana ya ce to a yi karatu lafiya. Na sa miki security, don Allah ki dinga yi musu biyayya, ba na son rawar kan nan. Kin san Hajiya ba za ta ji daɗi ba kika sake shiga irin wancan rigimar ko? Ta ce zan kiyaye. Ya ce good. Ya ce to ɗauke abin ki fita da shi. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta tattara ta yi waje. Sauke ajiyar zuciya ya jawo ɗan ƙaramin turolinsa ya fito gaba ɗaya daga ɗakinsa ya sa mata security lock.
Wani irin damuwa ke ɗawainiya da zuciyanta, amma ta kasa bari ya fito fili. Tana ji suna sallama da Hajiya Mama, ta noƙe a bathroom kamar fitsari ya kai ta. Har sai da ta ji ya rufe ƙofar sannan ta fito. Kuɗi ya zare ya ba da Nusaiba, ita ma tana dab da fita a gidan. Har da masa kuka, amma bai ko kula ta ba. Yana tsaye sai ga ta ta fito, kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi. Lokacin yana ƙoƙarin shiga back seat don jansa za a yi. Ta yi saurin ƙarasowa, tana zuwa gabansa ta yi shiri abinta. Abinta ke hannunta ya ƙare ma kallo. Gora ne mai kyau cike da zuma, amma sai ya ga kamar idanunta cike suke da hawaye, ya ce, "Yaya ne kam?" Bata ce uffam ba, ta miƙa masa ta ce, "Hajiya ce ta ce na kawo maka." Ya ce, "Me wannan?" Ta ɗan shagwaɓe ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya yi tsaki ya ce, "To ki riƙe na baki." Ta ce, "A'a." Ba ta son ta kira sunan shi sai ta shiru. Sai ya ɗan dake ya ce, "Menene sunana yake so ki faɗa? To me sunan nawa?" Cak ta yanke numfashinta ta ɗago a sakalce ta ce kamar wacce za ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Ya ce, "Ba na amsa mana, ya sunana?" Muryarsa yau kamar wani sauti na daban take ji a cikin dodon kunnenta. Hakan yana sawa ta manta duk wasu abubuwa da take ji a kanta. Kuma idan ya mata magana ita kaɗai ta san daurewa take yi. Ta ɗan sauke hawaye tana sharewa, wasu suna tahowa. Ya taɓa baki ya ce, "Aikin banza. Duk ki gama sai kin faɗa min abin da na tambaye ki a yau ɗin nan. Wani ya ce miki ki aure ni ne ko kunya ta kike ji kuma yanzu?" Da gangan ya maganar don ya sa ta buɗi baki ta amsa mai, sai dai yau kan ba ta da ƙwarin gwiwa, ita tun jiya da ta san babu laifinsa a kan mutuwar iyayenta ta kare da komai, amma sai ta daure ta ce, "Ni ban ce ina son auren ba." Ya ce, "Okay, amma shi ne kika yarda aka laƙa min ke ko? Ba damuwa, tun da kin nace sai ni ɗin dole na karɓa." Kallonsa ta yi wani lumshe ido, a hankali ya sake buɗewa. "A duk lokacin da kike tare da ni ba na so kina min haka. Na yafe ki. Ki manta da komai, kin gani ma ba so nake ba. Saboda ina son matata kuma ina da mata." Ta mutsuka fuska, wani irin sassanyen kuka ta fashe masa da shi tana turo baki. Ta ce, "To ni ina ruwana?" Ai sai ta kasa cewa kuma komai, da shike ya san ba ta kallon inda yake. Sai ya murmushi ya ce, "Oho miki, ni dai na san aure ba a yi wa mutum dole, gashi dai ke kin je kin yi auren dole da ni, ni dai ni ma na taɓa yin shi. Idan da gaske ba ki son zama da ni, gwara ma ki ce musu ba ki so, don matana ma kawai za ta koya maki hankali, kuma ni babu ruwana." Ta daɗa sakin sautin kuka nata gwanin tausayi, gwanin dariya. Ya ce, "To za ki faɗa abin da na tambaye ki ko sai na ci gaba?" Cikin ɗan ƙaramin shekar kuka ta ce, "To me ka ce?" Ya ce, "Me wannan a hannunki?" Ta ɗago ta ce, "Zuma ce fa. Ai cewa ta yi kana sha sabida ciwon ƙafarka ya warke da wuri." Ya ce, "Oh, wai magani ne? Kin tabbata ba ke kika kawo min ba don na sha na fara liƙe miki ko? To shi kenan, buɗe mu gani." Bata taɓa zata zai mata irin wannan maganar ba, haushin maganganun nasa ma kawai take ji, amma haka kawai ta ji bai shafe ta ba abin da yake faɗa. Sai take ganin kamar ma gaskiya yake faɗa, tunda ba ta da zaɓin da ya wuce ta zauna da shi, ai dole ya ce an liƙa masa ita, kuma ta san matarsa akwai masifa. Daga jin yadda yake suke mata tun wancan lokacin ta san akwai rikici. To ni ya zan yi, take tambayar kanta, amma ba ta samu amsa ba. Idanunta duk sun yi ja daga kukan da ya sa ta ta yi yanzu, amma sai ta ɗago ta share hawayen ta shiga buɗe murfin zuma. Tana gamawa ta ce, "Gashi na buɗe." Ya yi mata kallon okay, me kike jira? To ki ɗanɗana mana.
A sanye ta kai kan bakinta tana sha da wani irin susutaccen kallo yake binta wanda ya sa ta kasa haɗiyewa a kan lokaci. Kaɗan ne ya wuce ɗan ƙaramin bakin nata, sauran sun mannu kaɗan a gefe. Yana kan bata wani irin kallo ya ce, "Okay, to rufe abinki, ai dama na baki kyauta ko?" Ta ɗan girgiza kai sai ya matso kusa da ita dab kamar zai rungume ta. Hijabin ya daɗa gyarawa zama tana ɗan satar kallon shi kamar za ta fashe tsabar bugun zuciya. Shi ma haka kawai yake jin ya kasa controlling kanshi gaba ɗaya, wa ya san zai yi kewar fitinarta. Tallafo sukutaccen fuskar ta ya yi da hannunsa duka biyun kamar wanda zai yi mata kiss. Wani irin su vibrating ta ji a muryarsa ya ce, "I really love honey. Kin ga ciwo na bai warke ba. Za mu yi kyautar don ko na haƙura ko?" Ta yi shiru saboda ba za ta iya bari ya ji rawar da muryarta yake yi ba. Ya ce, "Shiru ko? Na tsani shiru." Kanta ankara sai ga sassanyen lips ɗin shi a daidai saitin shatin bakinta inda sauran ɗigon zuman ya sauka. Wani irin damƙe kafaɗinsa ta yi ba tare da ta san ta yi haka ba ta rufe idanunta. A hankali ya shiga lashe wajen yana wani irin abu da harshensa. Cikin tsokana gaba ɗaya ta san ba zai yi ba, amma kuma gaba ɗaya shi ma bai san sanda hakan ya faru ba. Wani irin hawaye ne yake zubo mata saboda yanayin da ta tsinci kanta. Yana gama ya bi ta da sassanyar kallo kamar bai san me ya yi ba ya ce, "To ya sunana?" Ta ɗan sake hawaye sai ya fauce zuman ya ce, "Zan sake miki irin wancan." Ta yi saurin ɗaga masa kafaɗa. Alamar ba ta so ya ce, "To faɗi sunana." Ta yi masa shiru ya ce, "Oh, wato har ma daɗi ke ji ko?" Sai ya jawo ta kusa da shi a karo na biyu cikin ido ya dube ta sannan ya sauke mata light peck a lips ɗinta ya ce, "Mummunan ma yana nan zuwa." Cike da dauriya ta buɗe idanunta ta ce, "Ai zan faɗa." Ya ce, "To faɗi." Ta shiru. Ya ce, "To faɗi mana." Ta ce, "Yaya." Can dai ta ce, "Yaya Mohan." Ta rintsa idanunta kamar irin ta faɗi babban kalma kamar wani bom. Murmushi ne ya kauce masa na bazata ya ce, "Good, duk da dama ban ji sosai ba." Ba za ta iya daure numfashinsa da ke watsowa a kan fuskarta ba, don haka ta ɗan yi support da hannunta a kan ƙirjinsa kaɗan. Ya bi ta da kallo ya taɓa baki ya ce, "To ni dai zan tafi, sannan ban da yin abokai maza." Ta ce, "Ai ka faɗa min ranar." Ya ce, "Ba irin wancan nake nufi ba, irin wanda suka biyo ki. Bare ma mutane, kin ji? Me kike ce min ma lokacin?" Ta yi saurin cewa, "Senior Mohan." Ya ɗan fashe da dariya ya sake ta. Yanzu kam ta san da gangan yake mata duk abin da yake yi, amma ta sha mamaki sosai. Ya san ba za ta sake ganinsa ba ne, ai ta ji Hajiya Mama ta ce shekara 2 zai yi a can. Ta ɗan zumburo baki ya ce, "Senior ko? Yanzu da wannan bakin naki da kike zagin mutane da shi." Ya taɓa baki kamar irin zaki sani. Kallon shi ta yi komin shi na yaudara ne, sai yau ta so gane salonsa gaba ɗaya wani irin mutum ne. A shagwaɓe ta ce, "Ni ba na zagi." Ya ce, "Ƙarya kike. Ina ranar nan da kika daga na sa ki a duhu kike ta yi min yaren nan?" Ta ce, "Spanish." Ya ce, "Oh, dan ana ce miki Dr. Sonority shine ni ma za ki laƙa min wani yare ko? To bana so, bana so, don haka ki bari, kuma bana son matata ta yi min haka." Ta yi saurin zumburo baki ta ɗan juya kanta bai kula ba, ya juya ya ajiye zumar a kan seat ɗin shi na baya. Ya ce, "Zo nan yanzu ki je a kai ki makaranta, za ki yi latti." Yanzu ta ga ya dawo normal face ɗin shi sai ta gyaɗa kai ta ce, "Yes." Ya ce, "Yes me?" Ta maƙala wuya gwanin sha'awa ta ce, "Yaya Mohan." Ya yi murmushi ya ce, "Ba wannan ba, ɗayan." Ta ce, "Senior Mohan." Ya ce, "Okay, Me hakan yake nufi? Ta ɗaure ta ce, "Samohan." Bai ce ufan ba, ya gyaɗa kai ya ce, "Okay." Ya juya ya shiga mota kamar bai damu ba, ya ja ya rufe. Ana juyawa da shi ya sa ido yana kallonta har sai da ta lume, sannan ya dawo ya sauke ajiyar zuciya. To uwa, a nan za mu dakata, sai ku yi haƙuri sakamakon rashin tsayin labarin namu na yau. Sai gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da cikakken labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.